Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa cikin tashar nan mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Wato wanda wannan tasha ta saba kawo muku wato sharhi akan mazan Kannywood da kuma tarihin rayuwarsu. To a yanzu ma mun taho a gurguje don ganin cewa mun kawo muku wato sharhi akan wa'annan mawaƙa biyu, wato tsakanin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da Sadiq Sale. To mai sauraro, ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe don jin wato yadda ta kaya tsakanin wa'annan mawaƙa biyu. A cikinsu wane ne ya fi burge ku? Sai ku aje mana a comment section. Ciki Sadiq Sani Sadiq Sale ne ya fi burge ku ko Sani Ahmad Ɗanbaiwa? Sai mu jira ra'ayoyinku, wato ku aje mana a comment section. Amma muna so ku biyo mu idan yau ne farkon ziyartar ku, ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora, za dinga zuwa har kawunan wayoyinku. To mai sauraro, wannan mawaƙi wato Sadiq Sale mawaƙi ne wanda tauraruwar shi ta fara haskawa tun shekara ta 2023 har kawowa yanzu shekara ta 2024 tauraruwar shi tana haskawa. Amma tun da hakan shi ma Sani Ahmad Ɗanbaiwa ba a bar shi a baya ba, tunda tsohon mawaƙi ne wanda ya daɗe yana yin waƙoƙi musamman na soyayya, inda ba dai kowa ne ya san shi ba, amma an san waƙoƙin shi da dama. A fuska dai ne ba a san shi ba, tunda Musbahu an fara shi ke hawan waƙoƙin nashi, amma kowa ya sani shi ma babban jarumi ne. To amma a cikinsu wane ne ya fi burge ku? Sai ku gaya mana a comment section, wane ne kuma ya fi iya waƙa a cikinsu? Wane ne kuma yake da basirar yin waƙa a lokaci ɗaya? Tunda dai cewa kowa da yanda yake yin salon baitin nashi, amma daga jin salon baitin Sani Ahmad Ɗanbaiwa da kuma Sadiq Sale za ku iya gane wane ne ya fi iya waƙa a cikinsu. Sai ku aje mana a comment section. Sunan tashar mu Hausa 24 TV, wanda ta saba kawo muku sharhi akan tarihin rayuwarsu da kuma Kannywood baki ɗaya. Ku daure ku danna subscribe game da taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.